والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasin da ya gabata mun zo kan gaba na 8, inda muke bayyana guraren da khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, Alƙur'ani ya sauka ya yi muwafaka a kan ra'ayinsa, wanda malamai suna irga hakan daga cikin falala na Umar ɗan Khattabi, Allah ya yarda da shi. Wanda mun zo kan gaba na 8, lokaci sai ya ƙure. To insha Allahu a yau za mu ɗora. Idan muka yi wannan muka ƙara ƙwaya ɗaya, za mu taƙaita da wannan gaba ɗin, sai mu je falala ta gaba wacce take biye. Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, ya yi muwafaka da aya ƙur'ani, ko kuma aya ƙur'ani ta sauka ta yi muwafaka da lafazin da Umar ya yi amfani da shi wajen ba wa Annabi shawari lokacin da aka jefi matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ya fi so cikin mata na duniya, kamar yadda hadithi ya bayyana. Aka tambayi Annabi Amr ibn al-As, Allah yarda da shi, sahabi ne maɗaukaki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aika shi wata sariya daga cikin saraya da Annabi ke tura sahabbansa. Cikin wannan sariya ɗin akwai Abubakar da Umar, Allah ya yarda da su. Kowa ya san falalan Abubakar da Umar cikin sahabban Annabi, ballantana mu a yau. Sahabban Annabi ma kowa cikinsu ya san falalan Abubakar da Umar akan sauran sahabbai. To Annabi ya tura Amr ibn al-As a matsayin jagora na wannan sariya ɗin, alhali cikin wannan sariya akwai Abubakar da Umar. Wato malamai suna cewa sariya shine inda Annabi ya tura wanda bai fita ba, ana kiranta sariya. Ghazwa kuma shine yaƙin da Annabi ya fita, ya zama shine jagora, kwamanda na wannan yaƙin, wannan ana kiranta ghazwa. Amma a sariya shine turawa da Annabi zai yi a je a samu wani fasiki ko mujirimi, a je a cin masa, ko kuma ya tura a je a yaƙi wasu mutane, ko kuma ya tura a je a yi barazana ma wasu mutane, kamar yadda ya faru farkon dawowan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Ya tura saraya da yawa waɗanda suke razana, suke firgita runduna na kasuwanci na Ƙuraishawa, saboda ya samu ya ci lakonsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Amru ɗan As, Allah yarda da shi, jagora a wata sariya daga cikin saraya da Annabi ke turawa. Cikin wannan sariya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura akwai Amru bin al-As, akwai Abubakar, Allah yarda da shi, akwai Umar, Allah yarda da shi. Amru bin al-As kuma shine jagoran wannan sariya din. To da aka je aka dawo, Amr ibn al-As ya ga dai Abubakar da Umar suna cikin wannan sariya, amma kuma Annabi bai ba su jagoranci ba.
To sai tunanin shi yake bashi, to ko kuma Allah ya ɗaukake shi ne a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu wani matsayi, ya samu falala, ya samu daraja wanda la'alla har ya haura Abubakar da Umar, ya sa Annabi ya sa shi jagora a sariya, bai sanya ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai guda biyu masu falala masu daraja ba. Da aka dawo sai zo yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce cikin mutane waye ya fi falala, waye ya fi soyuwa a gare ka ya Rasulallah a cikin mutane? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. Shi Amru ba amsa masa abin da yake so ba, sai ya ce minar rijali, wato ba cikin mata nake tambayan ka ba ya Rasulallahi, cikin maza nake tambayan ka. Sai ya ce Abuha, wato baban Aisha. Anan dai Amr ibn al-As ya fahimci cewar tura shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a matsayin jagora a wannan sariya din ba wai yana gwada ya haura Abubakar da Umar falala ba ne. Tunda da ya tambaye shi Annabi wani amsa ya bashi, ce masa yayi Aisha ya fi so cikin mutanen duniya. Sai ya tambaye shi ya ce a'a, a maza nake tambayan ka ya Rasulallah, ba cikin mata ba. Sai ya ce Abuha, mahaifinta. Kaga masoyiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ya fi so a cikin mutanen duniya kamar yadda annabin ya bayyana da bakinsa sallallahu alaihi wasallam. To akan kissanta ne Umar ɗan Khattabi Allah ya yarda da shi, ƙazafi da aka yi mata, Allah ya saukar da ayoyi wajen guda 11 a cikin suratul Nur, yana wanke ta yana tsarkake ta. To cikin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, a nan ne aka samu inda Umar ɗan Khattab Allah yarda da shi ya yi muwafaƙa da ɗaya daga cikin ayoyi ɗin, ƙarshen wata daga cikin ayoyi ɗin. Malamai na tafsiri da malamai na tarihi suna cewa abin da ya faru na ƙazafi da aka yi wa masoyiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwar muminai Aisha Allah yarda da ita, an samu da yawa daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka ba da shawari wa Annabi, ayar Ƙur'ani ta sauka ta ƙarfafa wannan shawari nasu. Wato a wannan gaban Umar ɗan Khattab Allah yarda da shi ba shi kaɗai yake ɓanta da samun muwafaka daga gurin Allah a shawarin da ya ba wa Annabi ba, ya samu wasu wanda suka yi tarayya da shi, kamar yadda malamai na tarihi suka faɗi da malaman tafsiri. Daga cin sabon da suka yi muwafaka ko ayar Ƙur'ani ta sauka ta yi muwafaka ta yi tarayya da su, ta yi goyi bayan ra'ayin da suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shawarin da suka ba Annabi, akwai Abu Ayyub al-Ansari. Ya bayar da shawari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shawarin da ya bayar, lafazin da ya yi amfani da shi, Allah ya saukar da aya ta Alƙur'ani yana mai ƙarfafa wannan ra'ayi na Abu Ayyub al-Ansari, Allah yarda da shi. Daga cikinsu akwai Usama ɗan Zaid, shi ma ayar Ƙur'ani ta sauka tana ƙarfafa ra'ayinsa. Daga cikinsu akwai Umar ɗan Khattab Allah yarda da shi. Akwai wasu kuma da yawa, wannan kamar dai a babin misali ne muka kawo wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin sahabbansa ɗaya bayan ɗaya yana shawartansu akan wannan al'amari. Da ya zo kan Umar ɗan Khattabi Allah yarda da shi, yana neman shawarinsa, yana tambayansa me yake gani. Sai Umar Allah yarda da shi ya ce ya Rasulallah, man zawwajaka ha ya Rasulallah? Ya ce ya manzon Allah, waye ya auren maka da Aisha? In ji Umar yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala Allah, sai Annabi ya ce Allah ne ya auren mun da ita. Umar sai ya ce afatadhunnu anna rabbaka dallasa alayka fiha subhanaka hadha buhtanun azim. Fa nazalat kadhalik. Umar dan Khattab ya ce shin kana tsammani Allah ya ma rufa-rufa ne akan al'amarin Aisha? Ya san Aisha ba tsarkakakkiya ba ce, ya auren maka da ita. Shin ya Rasulallah kana ganin haka ne, haka ya faru ne? Umar ya ce tsarki ya tabbata ga Allah ya aikata haka, Allah ya tsarkaka ya aikata haka. Ya ce wannan kirkiran ƙarya ne wanda yake mai girma, wannan al'amari ne mai girma a jingina wannan ga Allah. Amma yi tsammani cewar mutum ya ma yi tsammani, ba ma wai ka samu yaƙini ba, Kama yi tsammani cewar Aisha za ta aikata wannan, kamar kana tuhuman Allah ne. Wato mutum kamar yana tuhuman Allah ne a yanda Umar ɗan Khattab yake fahimta. Abin nufi shi Umar babu kokonto ko tararradi ko shakku dangane da al'amarin Aisha. 100% shi ya yarda cewa Aisha ko kusa wannan abin da ake faɗi ko kusa bata kusance shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala saukar da ayoyi a cikin Alkur'ani kamar yadda muka sani yana ba da labarin wannan kissa ɗin. Ya fara da innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun azim laula id sami'tumuhu dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفدتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan shine gurin da muke so mu cimma. Wannan shine gurin da muke so mu cimma. Walaula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Mu duba ƙarshen wannan aya din, ta yi daidai da maganan Umar da ya yi wajen ba da shawari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa afatadhunnu anna rabbaka dallasa alayka fiha. Sai Umar ya ce mi subhanaka hadha buhtanun azim. Sai Allah ya ce walaula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan walaula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu dhanna almu'minuna wal mu'minatu walaula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Walaula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha, sai Allah ya ce subhanaka hadha buhtanun azim. Da a ce lokacin da kuka ji wannan magana da ake ta yadawa akan uwar muminai Aisha, Allah yarda da ita, dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, muminai maza da muminai mata da abin da ya kamata su yi shine su yi kyakkyawan zato wa kawunansu, su yi kyakkyawan zato wa kawunansu, sashen su yayi kyakkyawan zato wa sashe da alkhairi. Kar ku yadda cewa wane ya aikata kazan nan ko wance ta aikata kazan nan lokacin da kuka ji ana watsa wa'annan maganganu din. Kasantuwar suna da imani mai ƙarfi wanda imanin nan zai iya hana su afkawa wannan laifi din, ku kuma kuna tare da su kun san da haka, da lokacin da kuka ji bai kamata a ce kun musu mummunan zato bai, ku musu kyakkyawan zato. Sai ku ce subhanaka hadha buhtanun azim, wato ku yi irin yanda Umar yayi, ku faɗi irin abin da Umar Allah yarda da shi ya faɗa. Wato Allah yana gwada wa waɗanda suka faɗa ƙafarsu ta goce aka yi ta yayata wannan maganin da su kuma suna cikin muminai, an same su kaman Hamna bintu Jahsh tana cikin waɗanda aka yayata wannan maganin da ita, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya waɗanda suka yi ta watsa maganganun an musu bulala na mai ƙazafi, ka jefi ɗan uwanka da zina. To an yi ma wasu daga ciki bulala. To Allah a nan gurin yana tsawatar musu cewa da a ce lokacin da suka ji ana watsa wannan maganan irin abin da Umar ɗan Khattabi ya faɗi irin sa ya kamata su faɗi, irin abin da Umar ɗan Khattabi ya yi irin sa ya kamata su yi. Me Umar ɗan Khattabi ya yi? Abin da ya shine sai ya yi kyakkyawan zato wa Aisha, ya gina kan saninta da ya yi da kuma yanda ta samu kariya daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma zaɓin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai yi mummunan zaɓi wa annabinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, Allah ba zai masa mummunan zaɓi ba. Lallai Allah ya iya zaɓi da zaɓar wa annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha a matsayin mata, uwa ta muminai, Allah ya yarda da ita. To anan Allah subhanahu wata'ala sai ya saukar da aya yake ƙarfafa ra'ayi da Umar ya tafi a kai Sannan ya zo kuma da lafazi da Umar ya yi amfani da shi, ana tsawatar ma waɗanda aka yi tarayya da su wajen jifan uwar muminai da wannan alfasha ɗin, wanda Allah ya tsarkaka ya jarrabi bayinsa na ƙwarai da irin wannan jarrabawa ɗin. Allah ya tsarkaka, kamar Allah subhanahu wata'ala nan shi ma ana masa mummunan zato in har ana ga Allah zai jarrabi waliyinsa da irin wannan mummunan laifi. Allah yakan jarrabi bayi ta fiskoki da dama. Bayin Allah na ƙwarai Allah yakan jarrabe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakht. Allah yakan jarrabi bayi. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Annabi ya ce mafi inna izamal jaza'i ma'a izamil bala, girman sakamako na samuwa ne tare da girman bala'i. Lokacin da Allah ya saukar maka da bala'i mai girma, nan kuma zai baka sakamako mai girma. Allah in ya so bayinsa, in ya so wasu mutane cikin bayinsa, to sai ya jarrabe su. Wanda ya yarda da wannan jarrabawa din ya mai da al'amarinsa zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala, to yana da yarda daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wanda ya yi fushi ya ji kunci cikin zuciyarsa, har ma hakan ya sa shi ya yi wasu tasarrufat, wato wasu kai kawo wanda ba su dace ba a shari'a, ko ya yi wasu furuci wanda yake gwada mummunan zato ga wanda ya saukar masa da wannan abin shine mahaliccinsa, to shi ma yana tare da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai iya jarraban bayinsa hakika, sai dai kuma ya tsarkaka ya jarrabi bayinsa na ƙwarai da irin wannan jarrabawa din. Shine abin da Umar yake nufi. Sai Allah ya saukar da aya ta Alƙur'ani yake ƙarfafa ra'ayin Umar, Allah yarda da shi, yake ƙarfafa ra'ayin Umar, kuma ya saukar da ayan cikin lafazin da Umar ya yi amfani da shi, subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan shine lafazin da Umar ya yi amfani da shi. Sai ga aya ta zo ta Alƙur'ani tana ƙarfafa wannan ra'ayi na Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Malamai suka ce a wannan gaban abin da za mu ɗauka, za mu ɗauki abubuwa kamar haka. Abu na farko, za mu fahimci yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kyautata zato sashensu ga sashi. Aka ce haka ake so muminai su yi mu'amala tsakaninsu su ya su, saboda muna da ƙuduwa, muna da koyi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa. Ba wai daga mun ji magana ba sai mu yi ta, oh yanzu wance ce ta yi kaza, ko kuma oh yanzu wane ne yi kaza. Allah ya zargi wanda suka yi haka. Har cikin sahabbai mu duba mu ga matsayin sahabbai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, matsayin sahabbai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka wanda suka yi haka Allah sai da ya saukar da aya ta Alqur'ani ya zarge su, daga baya kuma Allah ya musu afuwa. Yawanci in sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi abu, Allah zai saukar da aya ya nuna hakan ba daidai ba ne, kuma daga baya Allah ya ce walaqad afallahu anhum, Allah ya gafarta musu. Kar kai tsammani sahabin Annabi yayi kaza kuma ka ce a to ai yayi laifi kaza. A'a, Allah ya gafarta masa. Mafi yawan su ma 'yan aljanna ne kuma sun san makomansu kafin su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To malamai suka ce abin da yake wajibi tsakanin mu ya mu muminai, duk lokacin da muka ji wani magana na ɓatanci akan wani ɗan uwanka mumini, dole ne abu na farko ka kyamaci wannan maganan a zuciyanka. Abu na biyu, in kana da iko ka mai da martani ma mai wannan maganan, to ka mayar masa da martani, ko kuma ka masa nasiha, ka ce irin wannan magana bai kamata yana fitowa daga bakinka ba akan ɗan uwanka musulmi mumini, ka zo kana yayata irin wannan magana. Aka ce wannan shine yake wajibi a tsakanin muminai lokacin da suka ji ana jifan 'yan uwansu muminai da maganganu wanda suke na ɓatanci ko cin mutunci. Ka ƙi abun a zuciyarka, sa'an nan kuma ka musanta mai wannan magana ɗin, ko kuma ka masa nasiha. Ba wai ka ƙara gyara guri ka zauna ka ce sai aka yi mai kuma, to da aka je sai aka yi yaya, kana jin daɗi ana muzanta ɗan uwanka. Yanzu kuma da kai aka faɗi sai ka turnuƙe fiska, da maganan ka ake yi a gaban ka sai ka turnuƙe fiska, mai maganan kuma ya zama abokin gabanka. Amma kana so ka ji a zo ana maganan wani na ɓatanci, na cin mutunci. Wannan ya saba hanya da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora sahabban Annabi a kai, kuma ya saba hanyar da su sahabban suka tafi a kai.
Wannan abu na farko kenan da za mu ɗauka a wannan ɓangare ɗin. Lokacin da ka ji wani abu, ka yi ƙoƙarin kare ɗan uwanka mumini, ka ƙaryata shi wannan wanda ya zo yana wannan magana ɗin. Kai ko da abun ya faru, ka masa nasiha, bai kamata yana watsa shi ba. Ko da abu ya faru na cin mutuncin ɗan uwanka musulmi mumini, to bai kamata wani kai ka je kana watsawa ba, ko kuma ka ji wani yana watsawa ka zauna ka saurara, bai kamata ba. Malamai suka ce za mu fahimci wannan a wannan ɓangare ɗin. Abu na biyu, za mu ƙara fahimtar falalan Umar da ɗaukakarsa da darajarsa, yadda aya ta sauka ta yi muwafaka a kan ra'ayinsa, ta yi muwafaka a kan lafazinsa da ya zo ya yi amfani da shi wajen ba da shawari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaba ta takwas kenan. Sai gaba ta tara, wanda insha Allahu daga ita ne za mu takaita, sai mu je falala ta gaba daga cikin falala na Umar, Allah yarda da shi. Shine raddi da Umar ɗan Khattabi, Allah ya yarda da shi, ya yi ma Yahudawa. Ya tabbata cikin hadithin da aka samo daga Abdurrahman ɗan Abi Laila, Allah yarda da shi, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Ibnu Abi Hatim ya fitar cewa wani Bayahude wata rana yana tafiya a cikin garin Madina, sai ya haɗu da Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. Wannan Bayahude da ya haɗu da Umar sai yake ce masa, lallai Jibrilun da abokinku ke ambatonsa maƙiyinmu ne. Lallai Jibrilun da abokinku ke ambatonsa maƙiyinmu ne, in ji Bayahude yake gaya wa Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Ya ce, inna Jibril alladhi yadhkuruhu sahibukum aduwwun lana. Lallai Jibrilun da abokinku ke ambatonsa maƙiyinmu ne. Waye abokinsu Umar? Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu shi ake turowa da wahayi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba Yahude sai ke cewa Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, lallai Jibrilun da ɗan uwanku ke ambatonsa, abokinku ke ambatonsa, maƙiyinmu ne. Wani martani Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya mayar masa? Umar sai ya ce masa, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Mu ji lafazin da Umar ya yi amfani da shi wajen mai da martani ma wannan ba Yahude ɗin. Umar ya ce duk wanda ya kasance maƙiyi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da Jibrilu, da Mikal, to lallai fa ya sani cewar Allah shi ma maƙiyi ne ga kafirai. Wannan shine abin da Umar ya faɗi wajen mai da martani ma wannan Bayahude. Sai Allah ya saukar da aya cikin Alƙur'ani tana mai muwafaƙawa wannan magana da Umar ya yi wajen mai da martani ma wannan Bayahude, lafazi da kuma ma'ana. Allah ya ce, qul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Wato aya ta sauka ta Alƙur'ani kamar yadda Umar ya faɗi. Wannan shi ma yana gwada mana falala na Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. Wannan kaɗan daga cikin gurare da Umar, Allah yarda da shi, ya yi muwafaka da Alƙur'ani. Kamar in ba a mance ba a baya, a farko-farko kafin mu fara jero waɗannan gurare da Umar ya yi Alƙur'ani ya sauka yi muwafaka akan ra'ayin Umar, mun yi bayani cewa wasu malaman suna ga guraren da Alƙur'ani ya yi muwafaka da ra'ayoyi na Umar sun kai guda 20. Wasu malamai suka ce sun kai 15. Ibn al-Arabi ya ce gunda Umar ya yi muwafaka da Alƙur'ani a lafazin Alƙur'ani da ma'anan Alƙur'ani ya kai gurare guda 11. Wannan ƙwaya tara da muka kawo, mun kawo su ne a babin misali. Idan mutum yana so ya faɗaɗa, zai iya komawa littattafai na tarihi da na sira, zai samu bayanai dalla-dalla, da kuma wasu daga cikin littattafan hadisai, musamman inda aka kawo manaqibu Umar, kamar cikin Sahihul Bukhari da cikin Sahihul Muslim, duk za ka samu wa'annan Jawabai suna nan dalla-dalla. Zuga shi za mu shiga falalar Umar ta 10, lokaci kuma ya ɗaga mana hannu. To za mu tsaya a nan insha Allahu zuwa darasi na gaba. Idan muka zo za mu tashi a kan falalan Umar na 10. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke kan hanya, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah mana afuwa ya gafarta mana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.